أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu haka yammaci ne na ranan Asabar, wanda ya daidai da uku kenan ko? Uku ne ko biyu ne? 2 ga watan 8, shekara ta 2025, a farfajiyan wannan masallaci mai albarka, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a cikin littafi mai taken Aqidatu Tauhid, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Ustazu Doktor Salih bin Fauzan al-Fauzan, wanda cikin ikon Allah wannan shine darasi na 13. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki yayi riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. A satin da ya gabata mun kammala babi na Al-Fasl Salis. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga Al-Fasl Rabi, fasali na huɗu a cikin littafin, shafi na 31 kenan a bugu irin wannan. Malam yake cewa Al-Fasl Rabi, fasali na huɗu, fasali ne zai magana fi bayani manhajil Qur'an, zai bayani ne akan manhajin Alqur'ani mai girma fi isbati wujudil khaliqi, yadda Alqur'ani yake tabbatar da samuwar mahalici, wa wahadaniyatihi, da kuma ɗayantakan Allah subhanahu wataala. Saboda wannan babi ne da dai magana akan manhajin Alqur'ani mai girma wajen tabbatar da samuwan Allah a matsayinsa na Allahu al-Ahadu, a matsayinsa na la sharika lahu a cikin Alqur'ani mai girma. Malam yake cewa manhajul Qur'an, ya ce manhajin Alqur'ani mai girma, tafarki na Alqur'ani mai girma daga Bakara har zuwa Nasi, yana bayani ne fi isbati wujudil khaliqi, wajen tabbatar da samuwar Allah madaukakin sarki. Idan ka dubi Alqur'ani mai girma daga Bakara har Nasi, yana nuni ne akan lalle akwai Allah madaukakin sarki shi ɗaya. Shi yasa a lokacin da ka zo ka muna wa'azi sai kake ce kullun kuna wa'azi kuna taba mutane. To dama wa'azin dama Qur'ani da su yake yi. Lokacin da aka ce ya ayyuhan nasu da wa ake yi? Allah ya taba ce ya ayyuhal ashjaru ne? Dama dole a taba mutane. Ai duk wa'azin da ba a taba mutane wallahi ba wa'azi ba ne. Saboda haka shi yasa da kaga daga Bakara hannasi Allah sai ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya ayyuhal ladina amanu, ya nisa annabi, dukkanin su mutane ne. To saboda haka shi yasa dole an zo wa'azi sai an taba ka. In aka yi wa'azi ba a taba ka ba to ya kamata a bincike wa'azin. Shine. To saboda haka dole a manhajin wa'azi akwai taba mutane, dan kuwa Allah madaukakin sarki da mutanen yake yi dama, ba da duwar watsu yake yi ba, yana yi ne da mutane. A tsoratar da su a inda ya kamata a tsoratar da su, a musu bushara a inda ya kamata a musu bushara, a tsawatar da su a inda ya kamata a tsawatar da su, a fargar da su a inda ya kamata a fargar da su. Wannan shine wa'azi. Wannan kenan. So saboda haka shine manhajin Alqur'ani mai girma na magana ne fi isbati wujudil khaliqi, tabbatar da samuwar Allah madaukakin sarki. Shi yasa lokacin da kake wa'azin ka babu tauhidi a ciki, to ka bincika kanka. Ka binciki kanka. Lokacin da ka zo kake wa'azi amma a wa'azin ka kai babu aqida a ciki, saboda kana gudun me zai je ya dawo, to babu shakka ka binciki wa'azinka. Shine wa wahadaniyatihi, da dayantakan Allah subhanahu wataala. Malai ce huwal manhajul ladhi yatamashsha ma'a al-fitri al-mustaqima, shine manhaji wanda yake tafiya kan halittan dan adam tsayayye wanda Allah ya masa, wal uquli salima, da kuma lafiyayyar hankali.
Wa zalika bi iqamati al-barahin as-sahiha. Wannan manhajin alqur'ani manhaji ne da yake tafiya akan hujja ingantacce wanda babu komada ko lauje cikin nadi a cikin sa. Allati taqtani'u bi al-uqul, wadda dukkanin wanda ya ji wannan to da shi ne, da wannan ne fa allati taqtani'u biha al-uqul, da shi ake rinjayar da hankali, da shi ake mene, ake wato ainihin saukar da hankali akan fahimtar ta koma kan doron nasi. Da manhajin alqur'ani mai girma sai ka ji abin ya dace da hankalinka. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce shine Allahu Samad, wanda ake nufata da buƙata, sai kaga abin ya dace da hankali, amma lafiyayyen hankali. Yasa ba cewa shari'a sabanin hankali, shari'a daidai da lafiyayyen hankali shine Hausa mai kyau. Allah baya taba shirya abu ya kintsa shi ya saukar wa manzonsa ta fuskan wahayi ka zo ka ce abin ya saba wa hankali, sai dai idan hankalinka ne bai da lafiya. Amma shari'a daidai da hankali ne. Amma shari'a takan dace ne da mene? Da lafiyayyen hankali. Idan hankalinka lafiyayye ne zaka ga shari'a ya dace da hankalinka. Amma lokacin da hankalinka ba lafiyayye ba ne to ya ganin shari'a ya saba wa ni wa naka hankalin. Saboda haka abin da Allah madaukakin sarki ya sauka alqur'ani mai girma yakan rinjayar da, yakan saukar da duk wani mai lafiyayyen hankali, yakan saukar da shi akan fahimtarsa sai ya dawo kan dauro wanda yake da nasi wanda yake sarihi tabbatacce guda ɗaya. Wa tusallimu biha al-khusum, kuma akan miƙa, ita take sa mai husuma ya miƙa wuya kai tsaye. Duk wanda yake da jayayya akan wani abu to sai ya sa shi ya miƙa wuya bisa wannan nasi din. Idan ya karanta to babu wani magana kuma bayan wannan. Isa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Miƙa wuya ake yi akan abubuwan aqida da tauhidi. Idan ka fahimta falillahi alhamdu, haka ake nema. In ka karanta ilimin ka bai kai ba sai ka yi imani da shi ka bashi a yadda yake. Ina fata an fahimta, sai ka zauna lafiya. Allah madaukakin sarki ya ce yana da hannu, to bar masa yana da hannu. Kar ka tafi kana bincike a hannun Allah akwai yatsa, yatsun guda nawa ne, shin a ciki akwai dan zane kenan irin namu, ina ruwanka? Allah na da hannu, na da hannu. Ran da Allah ya kai ka lahira kaga ya hannun Allah yake, shikenan ka huta. Allah ya ce yana da yatsa a mene, a hadisi ingantacce, to bashi Allah na da yatsa, yatsansa yake, ba ruwanka. Allah na da hannu, duka hannunsa dama ne, bai da hagun da dama shi. Sai ka tsaya kana tunani to yaya hagu da dama da a ce duka dama kuma, ba ruwanka, na da dama na da dama, shikenan tsaya a nan. Sai ka huta, ka samu kanka sauƙi kenan. Shi yasa Ahlus sunna ba sa wahala da kansu. A Ahlus sunna ba sa wahala da kansu. Su duk abin da suka karanta suka yi imani da shi su bar shi a nan. In sun fahimta fa lillahi alhamdu, dama fahimtan a ci gaba da tunani akai riban kafa ne. Amma asali me aka daura mu akai? Imani da abu. Shikenan. Daga nan kar ka ƙara gaba. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Malin ya ce wa min zalika, yana cikin abin da ke tabbatar da wannan shine min al-ma'lumi bid-darurati, yana cikin abin da yake sananne ne a rayuwanka na yau da gobe da addininka, ka fahimta annal haditha, lalle abubuwan da suke faruwa la budda lahu min muhdithin, dole ya kasance wannan abun da abun da yake samar da su da abun da yake farar da su. Duk abun da ka gani a nan duniyar da abun da ya farar da shi. Yau idan kana cikin farin ciki, akwai abun da ya ta'ahulinka zuwa ga me? Zuwa ga farin cikinka. Idan ka samu kanka cikin bakin ciki, akwai abun da ya jawo me? Bakin cikin. To haka Allah madaukakin sarki duk abun da ka gani a nan gidan duniya da akwai abun da akwai abun da ya samar da shi. Wai wanda ya samar da shi shine Allah. Shine sai malai yake cewa hazihi qadiyatun daruriyatun ma'lumatun bil fitra. Wannan wani irin mas'ala ce wacce take kusan tana da alaka da rayuwarmu, sananne ne, abu ne wanda yake sananne a cikin rayuwarmu na halittar da Allah ya mana yau da gobe. Ba ma mu manya masu hankali ba, ba kai da ka mallaki hankalin kanka ka balaga kana da gida da iyalai ba, a'a, hatta lisibyan, hatta yara ƙanana. Fa inna sabiyya lahu, fa inna sabiyya, domin yaro ƙarami da kake kallo, law darabahu daribun, da a samu wani mai duka ya buge shi, wa huwa gafilun, a lokacin ya rafkana bai ga wanda ya buge shi ba, la yubsiruhu, bai ga wannan ba, laqala zai ce man darabani, zai ce waye buge ni. To haka ake so kai tunani a wannan duniyar da ka samu kanka ciki, ya kamata ka duba ka gani waye duniya, kai kuma waye ka.
Wai waye duniya? Allah madaukakin sarki. Waye ka kuma? Allah madaukakin sarki. To saboda haka ba ka'ida bace mutarida ta zamo dole dan baka taba ganin Allah ba sai ka raya a kwakwalwanka da tunaninka akan babu shi. Akwai abin da duk yadda aka yi da kai ka kawo shi ba za ka iya taba gwada inda yake ba, kuma idan an zage ka akan baka da shi wallahi fada za a yi da kai. Yau a tambaye ka akan cewa baka da hankali, duk wanda ya ce ma mahaukaci rigima da ku yi da shi. Amma inda za a tsare ka a ce ka gwada inda hankalinka yake, za ka iya gwadawa? Ba za ka iya gwadawa ba. Haka rai a ganin ido ba za isa a ce mana baka da rai ba, kuma gashi nan muna kallon ka mu yadda. Amma ina ranka yake a jikinka? Ba wanda ya san inda rai yake. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Shi yasa Allah ya ce wa yasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Sai Allah ya ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Shi yasa wani bature da ya zo ya bi bincike sai ya tabbatar da cewa ya ce magana akan rai batu ne wanda Allah madaukakin sarki lalle barwa kansa sani akan wannan. Saboda akwai idan da ana ganin cewa ƙwaƙwalwa ita take da alaka da rai ko zuciya, likitoci sun samu ana aikin zuciya. Akwai matan da a yanzu a duniya take rayuwa an sa mata zuciyanta a cikin wani akwati tana yawo da shi. Technology na duniya ya kai ma an saka zuciyarta a cikin akwati ne na bayanta. Duk inda za ta yi da wannan akwatin take yawo. Kuma an yi sojiri din kuma tana raye yanzu haka. Wanda ya gwada rai yana da alaka da zuciya? Ba yi da shi. Sai suka ce in dai haka ne kenan akwai abin da yake iya faruwa. Akwai mutumin da zaka samu yanzu Allah madaukakin sarki cikin jarabtan da yayi wa dan adam sai ya sa ransa a jikin zuciyarsa yake, kana cire zuciyarsa ya mutu. Akwai wanda kuma ransa a jikin yatsansa halata iya yiwa yake. Akwai mutumin da kana datsa yatsansa mutuwa zai yi. Haka ne? Ya gwada ransa a jikin me yake kenan? Hala yatsan yake. Akwai mutumin da gashin ido ne, ran a jikin gashin ido yake, saboda haka karambani yasa ya zara gashin ido sai ya mutu. Haka na faruwa ko bai faruwa? Akwai dan da aka haifa aka ce an masa aski, aske gashin kawai aka yi shikenan sai ya mutu. Ashe ran na jikin gashin ne hala baka sani ba. Ka aske rayinsa shikenan. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah kenan. Har a yau technology na duniya ba iya fahimtan a ina ne ran yake ba. Kuma haka aka bashi a nan. Haka aka bashi. Shine. So saboda haka kaga kenan ashe dole ka yi tunani akan wannan duniyar da ta samu akwai wanda ya mene ya samar da ita lalle ƙwarai da gaske. Shine Allahu As-Samad wanda ake nufata da buƙata. Malin ya ce falau qila, da za a ce lahu wa yaron nan, wato ani a ce masa lam yadribuka ahadun, a ce masa wani bai buge ka ba, lam yaqbal, yaron ba zai karɓa ba. Aqluhu lam yaqbal aqluhu, hankalinsa ba zai da wannan ba saboda ya tabbatar an dake shi. Haka ne? An takuna darabatu hadasat min ghairi muhdisin, ba zai taba yadda akan cewa dukan nan ya faru ne ba tare da wanda ya duka ba, haka kawai. Dole akwai wanda ya buge ka. Idan yaro zai iya fahimtar haka, to kai a samar da kai a nan duniyan kai tunanin babu wanda ya samar da kai. Akwai yawa. Sai malam ya ce fa idza qila, inda za a ce fulanun darabaka, wane ya buge ka baka, yaron zai fashi da kuka, hatta yudraba daribuhu, har sai ya rama dukan da aka masa. Haka ne? Wannan ya tabbatar da haka a duniya yadda kaga an samar da kai da wanda ya samar da kai. Yawa ya rage ne sai dai wanda ya samar da kai shi ba zai taba bayyana ka gan shi a nan duniya ba. Amma ya sanya alamomi, wa min alamatihi as-sama'u wal ardu wash-shamsu wal qamar. Duk alama ne suke tabbatar da akwai Allah. Yukawwiru al-layla 'ala an-nahar wa yukawwiru an-nahara 'ala al-layl. Sakhkhara ash-shamsa wal qamar. Haka duk alamu ne suke tabbatar da akwai Allah madaukakin sarki. Allah ya samu gane. Malai ce wali hada qala ta'ala, saboda haka Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Shin mutanen da suke jayayya akan halitta, am khuliqu min ghairi shay'in, shin suna tsammanin su din an halicce su ne ba tare da wani abu ba? Allah ya halicce su ne saboda hikima irin tasa. Amma kar ka zata shi Allah madaukakin sarki yana yin wani abu dan ya karu. A'a, shi Allah ba haka ba ne. Allah ya samar da mutanen duniya ne ba dan ibadan da muke yi da sallah da zaman da muke a wajen karatu dan karuwa da shi ba. A'a, da ka zo ka yi ibada da kar ka yi, da ka yi sallah da kar ka yi, da duk mutanen duniya da su janye wa yin sallah, Allah ba zai ragu da komai ba a wani abu ba. Ya kamata ka sani tun kafin ya fara halitta a duniya dama alkhaliqu ne shi.
Ina fata kun fahimta ai. Tun kafin ya saukar da arziki a duniya dama tuntuni shi arraziqu ne. Ina fata an fahimta ai. To wannan shine Allah. Shi yasa Allah baya kama da kowa. Shi yasa ya kamata ka fahimta akwai karatun da ƴan bid'a ba su san shi ba. Shine mu muna son manzon Allah ne, muna darajanta shi ne, muna kimanta shi ne, muna tsayawa ne a mutu a kanmu, a mutu a kan shi, mu mutu saboda shi, saboda yana son Allah. Kaga wannan karatun? Ita ce irin karatun da ake ce tana nauyi wa ƴan bid'a. Yawa. Ya kamata ka sani duk wani abun da ka gani muke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi muna masa ne saboda yana son Allah. Wallahi. Yawa. Mun tsaya ne idan aka taba sunan manzon Allah aka ci mutuncin san zaka karar da mu sai dai ka karar da mu. Wallahi muna masa ne saboda yana son Allah. Idan ka zagi manzon Allah zaka ga hankalin musulmai ya tashi, idan su yayi ja, za su ɗauki mataki a kanka. Wallahi muna masa haka ne saboda shi ma ya tsaya ne kare mutuncin Allah. Ina fata an fahimta. To amma yau ƴan bid'a dillalan sharri, jakadun ƙazafi, su sun zata wai manzon Allah abokin Allah ne. A'a, muna ce fansar rayukanmu akan manzon Allah saboda yana son Allah ne. Mun tsaya mu tsare mutuncinsa, mu tsare masa addinin da ya zo da ita ne saboda shi ma ya tsaya ne ba da jininsa saboda wa? Saboda Allah. Za mu ba da jininmu akan manzon Allah ne saboda ya ba da jininsa saboda wa? Saboda Allah. Wannan karatun shine karatun da da yawa daga cikin shehunai ruɗaɗɗu ƴan ɗariƙa ba su gane shi ba. Haka bugaggun mabiya muridai aka zo aka sa kansu a cikin mena, cikin buhu aka kulle. Shine ya kamata ku sani duk wani annabi da ka gani a duniyan nan ya samu daraja ne saboda darajar ta Allah da yake yi. Ya samu kima ne saboda kimanta Allah da yake yi. An ba da jini ne a kansa saboda ya ba da jininsa saboda Allah shi ba. Ina fata an fahimta. Ka gane wannan, ka fahimci wannan, ka fa fahimci wannan. In baka fahimci wannan ba za ka mutu arni. Dan manzon Allah ba abokin Allah ba ne. Manzon Allah ba abokin Allah ba ne. Ya kamata ka san wannan. Manzon Allah bawan Allah ne. Manzon Allah bawan Allah ne. Wannan kenan. Allah ya samu gane. To shine am khuliqu min ghairi shay'in. Allah ya ce shin suna tsammanin an halicce su ne ba tare da wani abu ba? Abun nufi cewa shin suna tsammanin su suka wato ainihin Allah yayi halitta ne haka kawai ba tare da wata hikima ba? Kazalika kuma su suna tsammanin an halicce su ne haka kawai kara su be? Amhumul khaliqun, ko kuma su suka halicci kansu? Sai malam ya ce wa haza taqsimun hasirun, ya ce wannan rabewa ne wanda yake katangagge. Zakarahullah, Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan bisigati istifhamil inkari. Allah ya kawo ne da siffa na inkari, siffan tambaya ta al-inkari, li yubayyana anna hadhihi al-muqaddimat. Allah madaukakin sarki yana so ya gwada mana wa'annan abubuwan ma'lumatun bidarura, abubuwa ne wa'anda Allah ya sanya su a jikin kowane dan adam ya san su. La yumkin jahaduha, baya halatta kai jayayya akan su. Abun nufi am khuliqu min ghairi shay'in, ay min ghairi khaliqin. Shin kana tsammanin kai halicci kanka? Halittanka aka yi? Ai Allah madaukakin sarki ya halicce ka ne, dole halittan da aka maka khalaqahum, akwai wanda ya halicce ku. Am hum khalaqu anfusahum, ko kuma ku kuna tsammanin cewa ku kuka halicci kawunan ku? Wakilal amrayni batilun, duk abin da kake tunani kwakwalwanka yake zuwa maka a kansa batacce ne akan nan, baka halicci kanka ba, kuma sannan halittanka aka yi. Haka shine daidai. Amma tunanin da ya zo maka akan cewa haka kawai duniyan nan mutane sun samar da kansu ne a duniyan kawai saboda yau da gobe, a'a, ba haka ba ne. Sai ya ce fata'ayyana, sai ya bayyana anna lahum khaliqan khalaqahum. Duk mutanen da ka gani a nan duniyar da halittu, wallahi tallahi da akwai mahalicin da ya halice su. Wa huwa Allah subhanahu, shine Allah madaukakin sarki wanda yake zarkakeke, laisa hunaka khaliqun ghairuhu, babu wani mahalicci saɓani shi. Duk wanda ka gani a nan abun halitta ne. Duk wanda ka gani a nan kai halittarsa aka yi, abun halitta ne shi. Waye mahalicin? Allah. Kuma yana ina? Yana sama.
Yana sama. Iliminsa kuma fa yana ko ina. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. An ji wannan? Malam ya ce qala ta'ala, Allah ya ce haza khalqullahi, wannan shine halittan Allah. Fa aruni madha khalaqa alladhina min duni, ku gwada mun abin da kuka halitta sabanin wannan. Allah madaukakin sarki ya halicci mutane, ya halicci dabbobi, ya halicci tsirrai, ya halicci duwar watsu. To kuma kuka iya halitta? Babu. Ba abin da kuka iya halitta. Allah madaukakin sarki ya ce aruni madha khalaqu min al-ardi, ka gaya musu su gwada maka abin da suka halatta a doron ƙasa. Wallahi ba za su iya gwadawa ba, ba za su iya ba. Hatta jirage da sauransu da kake gani, ai ba halittar su aka yi ba. Kawai mene tunani aka yi akan fikiran su aka samar da su. Abin da ake nufi da halitta shine ya zamo ka halicci abu wanda babu wani wanda ya ga samfuri irin ka, komi kai kai abun. Jirage da me da karafu ake yin su, suka yi karfen ne? Shine waye karfen? Dukkanin silahun Nawawi da ake faɗa, nuclear da missile da aka tara su a duniya, wanda ake ganin sun yi yawan da za su iya kona duniyar da muke ciki so 60. Makaman da aka tara a duniya za su iya kona duniyar da muke ciki so 60 yanzu haka. Su kansu da me aka samar da su? Uranium din da ake samarwa ake sarrafa shi, su suka yi shi? Kuzan da ake samarwa su suka samar? Koko da ake samarwa su suka samar da shi? Dukkan wannan ba nasu ba ne. Duk na waye? Na Allah ne. Man fetur na waye? Sarrafa shi ne kawai kuke, amma asali waye mai abun? Allah ne. Allah ne. Da shi yasa abun bakin ciki shine ka samu al'umma, arzikin da Allah ya bayar, arzikin nan ba zai kare ba, sai ku je ku sayar da al'umman ku, ku bar su ana kashe su akan arzikin duniya, abun banza wanda zai iya karewa. Yanzu ka duba abin da yake faruwa a Zamfara malam, ka dubi abin da ya faru a Sokoto, ka duba abin da ya faru a satin da ya gabata a nan jihar Bauchi. Allah ka tsare mu da wannan fitina. Wannan musiba tana ƙoƙarin ta shigo jihar Bauchi. Masifar 'yan bandit ta ci Zamfara, ta ci Sokoto, ta ci wani yanki na Niger. Yanzu musiba tana ƙoƙarin ta zo mana nan Alƙaleri. Allah madaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya wannan jiha tamu da sauran jihohin musulmi. Wannan musiba Allah ya mana maganinta. Kuma hakki ne akan shugabanni, wallahi ka sani idan ka je lahira da jinin mutum ɗaya a matsayinka na shugaba, sakacinka yasa da rashin ɗaukan mataki aka kashe mutum da gangan, haka zai ci kuma wuyanka, inji manzon Allah. A addinin Annabi Muhammad ba a yafe hakkin wani sai kai ka yafe. Eh, amma addinin yan ƙungiya fa ana iya yafewa. A zalimin shugaba zaka iya, Allah zai iya yafe masa. To wannan ba aqidan mu ba ne. Mu aqidan mu na Ahlus sunna ba fa aqidan ƙungiya ba. Yawa, aqidan mu na Ahlus sunna, Allah baya yafe laifin wani sai idan mai laifi ya yafe. To aqidan mu na Ahlus sunna kenan. Amma aqidan yan ƙungiya fa, a za a iya yafewa saboda siyasa. In dai zaka ba da kuɗi to na baka fatawan cewa mene za a iya yafe maka. Eh, iyaka dai account ɗinmu ya cika sai a iya yafe maka, fatawan zai fita. In dai account ɗinmu ya cika ba matsala. Manzon Allah ya ce za a zo da kai ne a cikume ka, sai a ce zai ce sal hadha lima qatalani, ya Allah tambayi wannan mene ya kashe ni. To kai irga ka gani, da ka tashi ba riga an kucumo ka, an ruko ka. Shugabannin Najeriya da suka yi tallar rayukan al'umman Zamfara, tallar rayukan al'umman Sokoto, tallar rayukan al'umman jihar Niger, tallar rayukan al'umma da aka yi da hukumomi da aka kashe a nan Alƙaleri, in an ruko ka mutum nawa za su shaƙe ka? Magana ake akan hakkin rai malam. Rai ba abun wasa ba ne. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Wa a'adda lahu azaban azima. Haka Allah madaukakin sarki ya tanada ma abubuwa daban-daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, dubi ran mumini ba abun wasa ba ne ba. Kuna tallar rayukan al'umma saboda siyasa, wai tsabaragen an raina wa al'ummar Najeriya hankali. Ga al'umma ana kashewa nan, ga 'yan bandit a TikTok ga sunan suna yawo, suna yada manufofinsu, ga 'yan Boko Haram a mene a TikTok suna yada manufofinsu. Amma ce wai mutum wai an kama shi, wai yayi batanci, wai yayi da'awan wani shugaba ya mutu, wai shine wai an tafi an je an kamo shi, har an yi analysis an je an ɗauko shi. Kuna da binciken da za ku iya ɗauko shi, aka bar ina Bello Turji yake? Ina Bello Turji?
Ina wannan something wane ne Aleru yake? Ina rayukan jama'an da ake kashewa haka kawai? Ina yake? Kawai saboda an ce wai zaka mutu, to ba zaka mutu ba ne? To a mutu a barka a duniyar nan, wallahi sai ka mutu. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Wallahi sai ka mutu. Shugaban kasa ne kai zaka mutu, dan majalisa ne kai sai ka mutu, gwamna ne kai sai ka mutu, wallahi sai ka mutu. Wal innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, wallahi sai ta cin muku. Qul lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Wallahi duk jin daɗin da kake a nan duniya da 'yan sandan da aka tara maka da DSS da aka tara maka na cikin gida da na waje da sauransu, wallahi tallahi sai ka mutu. Shugabannin ƙasa nawa suka mutu? Abacha bai mutu ba, Yar Aduwa bai mutu ba, a lokacin babu abin da ne, babu hukumomi ne. Dukkanin wallahi tallahi waɗannan matakan tsaro da aka tara maka wallahi ba sai su tsare ka da mutuwa ba, sai dai lokacin ka bai yi ba. Yawa, kullu nafsin dha'iqatul maut. Yawa, aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Saboda haka matasan Najeriya a musu adalci. Dan mutun ya fito kawai ya ce zaka mutu, a matsayinka na dan siyasa, demokrasin da kake yi ta kafirci, dan an ce kawai zaka mutu, me abun kamuwa ciki? Kai a matsayinka na dan siyasa, dama ai ka shirye ka ɗauki komi, in dai demokrasin kake ba dictatoriya ba ne ba. Wannan dictatoriyanci ne kawai, dan mutun ya fito ya faɗi bakar magana akan ka sa a kama shi. Dictatoriyanci ne wannan, wannan ba demokrasi ba ne ba. Yawa, shi yasa kaga Najeriya, kaga demokrasin ba ita ake yi ba, mulkin kama karya ake yi. Ita demokrasiyan ba ita ake yi ba, gurguzanci ne kawai da tsantsagwaryen zalunci, fitowar rana ake yin ta. Tsabaragen an raina wa 'yan Najeriya hankali. Wala wannan rainin hankali ne mala. Ana kashe ku, ana raba 'yan uwanku da gidajensu, amma lokacin ne ake tafiya an je an yi bincike an kama wani. Unfortunately malam, shine akwai wannan binciken, akwai wayannan ma'aikatan, me yasa ba a ɗauki mataki ba? Ma'aikatan mu nawa aka kashe alƙalai a wannan satin? Me yasa ba za ku ɗauki mataki ba? Idan akwai matakin da ya kamata a ɗauka, wanda ya kamata ku fara ɗauka shine ku yi tackling din matsalan bandit. Ku yi tackling din matsalan bandit. Rayuwar al'umma yana ana tallar rayuwar al'umma a banza kawai akan hanyoyi. Mutane an raba su da gidajensu. Gidaje sun zama garuruwa da yawa sun zama kaman kufayi. Dan rainin hankali da rainin wayo, wai mutum ya fito ya zai magana an ji an ɗauke shi a gida. In ba Najeriya ba ina ke irin wannan bakar demokradiyya kafira? In ba Najeriya ba ina ke yin ta? Malam, zalunci kawai, fitowar rana malam. Wannan ba demokrasi ba ne, dictatoriya ne wannan. Wannan dictatoriyanci ne. Ina labarin free speech yake a Najeriya? Ina labarin free speech? Mutum bai da dama ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa, ka zalunce shi, ka hana shi zaman lafiya a garinsa, talauci ya ta kaikaye shi. Duka duka kwana nawa ne da sake kasan gaba ɗaya? Mutane ba su ci su koshi. Duk wannan an yi shiru an bar ku, amma kuma shine, amma wannan bai ishi ku ɗau izina ku bar mutane su zauna ba. Shine mutum kawai dan wani matashi ya fito yayi magana ana da dama a je a kama shi. Wallahi shugabannin Najeriya, ku ji tsoron Allah, ku shafa wa kanku ruwan sanyi. Yawa, ku shafa wa kanku ruwan sanyi. Saboda rainin hankalinku yayi yawa. Rainin hankalinku yana neman yayi yawa. Kar ku je matakin da za ku kira raba raini tsakaninku da talakawan Najeriya. Da abubuwan da ake kuna ta matse su, kuna ta matse su, suna kau da kai, kar ku kai su dungu. Kar ku kai su dungu. Kar ku kai su dungu. Yawa, wallahi ƙasar nan addu'a ne kawai ke zaunar da ita malam lafiya. Yawa, addu'a ne ke zaunar da ita lafiya. Amma abubuwan da ake kulla su a ƙasa suna nan da yawa. Suna nan da yawa. Yawa. Zalunci ya zama kawai kaman wani abun nan. Sai an maida zaluncin wai shine adalci a Najeriya? Allah ya sawake. So saboda haka ya kamata ku shafa akan ku ruwan sanyi. Rimi rimi ka ji sun fitar da wata jam'iyya ta daban. A jam'iyyan AP ne, a jam'iyyan A wane ne? Dukkanin beraye da kuregun da suka bari san su ne za su dawo nan wajen. Yawa, saboda tsaban kun mai da mu wato ba mu da sense ko? Yawa, duk wanda ya cuce ku bayan shekara 3 kun manta kuɗaɗen da ya sama da faɗi da shi duka kun manta saboda bakar talaucin da aka kunna muku.
Daga baya sai ya zo ya canja jam'iyya, sai ya zo yana magana ana zaluntan ku, ana kaza kaza kaza. Shi din ne a wancan jam'iyyar, shi din ne dai azzalumin ne dai, da sunansa da komi nashi bai canja ba, kawai jam'iyyar aka canja ta, kuma zaluncin da ta bi shi zuwa ƙarshen rayuwarsa bai tuba ba. Kuma daga nan zai zo saka wata sabuwar riga sai fita ya je wata jam'iyya saboda an mai raina muku sense. Talakawan Najeriya ya kamata su shiga taitayin su. Tun daga zaɓen Muslim Muslim ticket, Najeriya ta gwada muku wace ce ita. In za ku zauna ku shiga makarantar ta nutsu, ku fitar da ɗan takara da kanku wanda kuka yadda da shi, ku mara masa baya, ku saya masa tiketi, ku tsaya, ku tura shi kawai shine. Amma wasu kuregu su baro wata jam'iyya su sake dawowa wata jam'iyya, su suna neman su raina muku hankali. Allah ya sawake malam. La hayata liman tunadi. Allah ya sawake. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce am ja'alu lillahi shuraka, shin sun sanya wa Allah kishiya, khalaqu ka khalqihi, wanda kuka sanya masa kishiya sabanin Allah, khalaqu ka khalqihi, shin yana yin halitta kamar yadda Allah yake yi? Ba wanda ya isa. Fatashabaha al-khalqu alaihim, to inda yana yin halitta yadda Allah yake halitta, to fatashabaha al-khalqu alaihim, sai ku ce to halittansa yayi kama da irin na Allah, shi ma haka ya kamata a bauta masa. Sai Allah ya ce ina, ai waɗanda suke sanyawa a matsayin kishiyoyin ba sa iya halitta kamar yadda Allah yake. Shine ma'anar magana. Qulillah, Allah ya ce ka gaya musu ya manzon Allah, Allah shi kadai ne khaliqu kulli shay'in, wanda yake mahaliccin komi, wa huwa al-wahidul qahhar, shine ɗayan ɗaya wanda yake marinjayi akan kowa. Allah ya fi ƙarfin shugaban ƙasan ku, ya fi ƙarfin shugaban ƙasan America, ya fi ƙarfin shugaban ƙasan ko ina. Kuma idan ya so wallahi tallahi inna ma amru idza rasha yaqulu lahu ne kun, sai a tsallake dukkanin fadawanka da dukkanin masu tsaronka, wallahi a ɗauki ranka. Yawa sai mu ga ta faɗi kuma. Sannan shi ne. Sadakan da ku gyara, ku gyara kawai. In da ku gyara, ku gyara. Yan Najeriya suna bukatan adalci, ku musu adalci. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillah, lalle wa'inda kuke kira sabanin Allah, lan yakhluqu dhubaban, ba sa iya halittan koda kuda, walau ijtama'u la, koda sun haɗu akan haka ba za su iya halitta ba. Kuda ba za su iya halitta ba. Allah ma ya ce wa in yaslubuhum zubabu shay la yastanqidhuhu min da ufa talibu wal matlub. Idan da kuda dai finci wani abu ko ya tsinki ko ya ƙwace wani abu ko ya dandani wani abu a hannunsu, a ce ka je ka kamo kuda ka ƙwace abin da ya mene ya karɓa a hannunka, zaka iya? Ba za ka iya ba. To haka shine Allah sai ya ce da ufa talib wal matlub, wanda ake nema a wajensa shi mai rauni ne, sannan shi ma mai neman maraunani ne. Ta yaya za a yi mai rauni ya mene? Mai rauni zai daga mai rauni? Kamar yadda Hausawan Najeriya suke cewa talaka bai tashin talaka ko? Amma akwai talakan da ya fi ka sarrafa sai iya tashin ka. To shine malam ya ce walladina yad'una min dunillah, wa'inda kuke kira, wanda suke kira sabanin Allah, la yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun, ba sa iya halittan komi, bal su ma halittattu ne, Allah ne ya halicce su. Afa man yakhluqu kaman la yakhluq, shin zai yi daidai wanda yake halitta da wanda baya halitta? Ba za su taba zama daidai ba. Sai Allah ya ce afala tadhakkarun, ba za ku hankalta ba? Ya kamata ku hankalta, Allah baya kama da kowa. Wa ma'a hadha tahaddi, malam ya ce tare da wannan tahaddi da Allah madaukakin sarki ya musu, ƙalubale da Allah ya tura musu almutakarrir wanda yake maimaituwa, lam yadda'i ahadun annahu khalaqa shay'an, har a yau babu wanda ya iddi'a'in ya iya halittan wani abu, wala mujarrada da'awa fadlan, kai babu ma wanda ya yi da'awan cewa yana halittan wani abu, babu. An isbati zalika, ya halicci abun ya tayar da shi ana kallo, babu wanda yake da'awan haka kuma ya tabbatar da haka. Fata ayyana, saboda haka sai hakan ya tabbata anna Allah, lalle Allah subhanahu maɗaukaki, huwal khaliqu wahdahu, shine wanda yake mahalicci shi shi ɗayansa, kuma babu wanda ya isa ya halitta wato ainihin mene irin tasa, Allah kenan madaukakin sarki. Fata ayyana anna Allah subhanahu wa ta'ala huwal khaliqu wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake bai da abokin tarayya. Saboda haka wa ya cancanta a bauta masa? Wanda yake yin halitta shi ya cancanta a bauta masa. An gane wannan? Allah ya sa mu gane. Malai ce intizamu amril alam kulluhu wa ihkamuhu, tsarin duniya da lamarin da suke gudana a duniya da yadda duniya take jujjuyawa, tsari ne da ke gwada Allah madaukakin sarki shi yake gudanar da ita. Sai malam ya ce tsarin da kake gani na duniya da yake gudana, kai kanka ka tashi zaka ci abinci da rana, zaka ci da daddare, in baka ci ba kuma dole sai ka nema ka ci.
Sannan kalan abincin da kake ci da bai ke da na dabbobi. Me yasa idan ka ji yunwa ba za ka nemi dusa ka ci ka sha ruwa ba? Sai ka dafa ko ciyawa. Me yasa sai ka dafa? Ya aka yi ka samu fikiran sai ka dafa tukunna? Dai ina ka samu? Allah ne ya tsara ma wannan. Sannan ka dubi yadda Allah madaukakin sarki ya tsara lura da yaro tun yana ciki. Duk maganar da ake tafiya ce yaro bai da yaro mai ciki ta je a rayi a dinga duba mata ciki a duba wane ne. Wallahi tallahi lamari ne wanda dukkanin likita ba wani likita a duniya da ya isa ya ce wannan yaro shi yake lura da shi. Babu shi. A to kafin ilimin likitancin ya zo malam, wanda aka haifa a baya fa shekaru 1000 da ya gabata, wa yake lura da su? Allah ne. Yana ciki zai ci daga abin da mahaifiyar take ci, kuma zai yi fitsari, zai yi mene, zai yi bayan gida, duk ta ina ka sani? Ka san ta ina yake yi? Baka sani ba. Yana ci, yana sha, ko baya bayan gida ko baya fitsari, ka sani? Yanzu idan ka ci ka sha kana bukatan bayan gida, kana bukatan mene? Fitsari. Sannan bayan haka idan aka haife shi Allah madaukakin sarki sai zo ya sa masa, zai zo da kansa, zai zo ya kama me? Zai kama mama ya fara sha. A lokacin da yake kama maman nan zai sha, sai Allah madaukakin sarki ya hana shi haƙwara a lokacin, saboda kada ya cutar da ita wa mahaifiyar. Yana tasowa, yana tasowa, yana tasowa, lokacin da ya kai ma matakin jikinsa zai iya ɗaukan abin da kuke dafawa, sai Allah ya bashi abin da zai iya taunawa. Allah kenan malam. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Yawa. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Yana nan yana aiki akan ka. Yana nan yana aiki akan ka. Yawa. Yana nan yana aiki akan ka. Allah kenan. Saboda haka kar ka ce wai a'a lura da ciki, a'a je ayi scanning, a'a cikin bai zauna ba, ya tayi breech, a'a tayi wane ne, tayi wa dukkan wannan wani abu ne na daban. A'a kai dai yi riko da wasida da wasila, ba dai naka zauna ba. Amma dai ka sani wallahi tallahi da kai da likitan ka ba ku kuke lura da shi ba. Allah yake lura da shi. Allah yake lura da shi. To idan ka je ka samu yanzu gashi ana ta rumors, ban sani ba ko maganan strike din yan abin da ma'aikatan asibiti ya tabbata sun shiga na state ne ko federal ne, nation ne? Okay, sun dawo? Eh, to ai da na son dan buga musu kusa saboda lamarin su akwai rashin imani a ciki a wasu lokuta. Ku yi haƙuri likitoci, amma dole mu gaya muku gaskiya. Wato likitocin Najeriya, ku ji tsoron Allah. Akwai abubuwan da ya kamata ku sani a matsayinka na kai likita musulmi. Ya kamata ka sani aikin da kake aiki ne wanda zaka iya ceto rayukan al'umma, sanadin wannan da ka iya tafiya aljanna. So da yawa akwai sakacinku da kuke yi akan marasa lafiya, akan matakin da ya kamata a ɗauka. A yayin da aka ɗauka aka je matakin secondary health care tun daga nursery, saboda suna cewa matakin farko ya kamata ne idan aka fara a fara da nursery health care ko, daga nan a tafi primary, daga nan a je mene, sai a je secondary health care ko. Mutum ne aka samu ya karye kafarsa, aka je yana buƙatar emergency a wannan lokacin. A wannan lokacin mu fa ba fa buƙatar cika takardu muke yi ba, ku ne kuke iya fahimtar wannan karatun ku na takardu. Me muke buƙata? Ku daure shi, ku yi ƙoƙari ku masa aiki. Akwai mutum biyu wanda akwai ɗaya daga cikin ɗazu ake bani labarin sama, wallahi ya rasa kafansa sanadin wannan mugun bincike da likitoci suke tsayawa yin sa. Ƙarshe yanke kafan aka yi. Ƙarshe yanke kafan aka yi. Akwai wanda na sani aka kai shi asibiti ya karye, aka daure da bandeji ana jira wai sai an gama bincike da wasu wane ne wane ne. Wani irin bincike ne wannan? Wani irin bincike ne? A ƙarshe kafan da a farko matakin maganar da aka yi akan cewa za a iya gyara ta, gyaran ya gagara. Wallahi ƙarshe raba shi da kafansa aka yi malam. Kafan ta zo ta kumbura, ƙarshe aka zo aka yanke. Yankan ma aka zo saboda wani yayi magana akan a kai shi asibitin sa, shi yana gani ba a kai shi asibitin ba, suka zauna a asibitin gwamnati, saboda haka ya zo yayi yankan a babin da bai dace ba. Ƙarshe sai da aka zo aka sake yankewa ta kai ma matakin za a iya sa masa kafan roba. Yanka biyu. Wannan wani irin rashin imani ne. Me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba? Akwai bawan Allah da aka zo an ɗauke shi aka kai shi, daga ɗaurin suka ce kawai a an yi dressing ɗin komi da komi, a dawo da shi gida. Bayan kwana biyu sun gama wannan rubuce-rubucen su na iskan tukunna kafin mene wai a ɗauke shi a kai shi asibiti. Ko ka san daga baya bawan Allah nan shi ma raba shi da kafansa aka yi, kafan tsutsa ta fara yi, wari ya zo yake yi, yake cewa shi fa na jin kafan nan fa na tauna. Aka ce masa a'a kai dai tsamin jiki ne da accident da kai.
Da daddare abun ya dame shi, kawai ya warware bandejin nan. Wallahi yana warware bandeji malam, sai ga ƙananun kusosi a cikin kafansa. Bawan Allah ne yanzu aka raba shi da kafansa. Me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba? Aikin likitanci aiki ne na tausayi, aiki ne na hanyar tafiya aljanna. Amma a ce kana musulmi babu tausayi a cikin ranka. Man la yarham la yurham. Duk wanda baya jin tausayi, Allah madaukakin sarki ba zai tausaya masa ba. Kai musulmi ne, kai musulmi ne. Kada ku dinga sanya hidiman harkar lafiya a matsayin neman kuɗi a wajen ku. Allah zai tambaye ku akan wannan. Allah zai tambaye ku akan wannan. Manzo Allah cewa yake yi man rahima walau dhabihatan, duk wanda ya rahama yalla da abin da zai yanka, Allah madaukakin sarki zai ji kansa ranar tashin alkiyama. Wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, likitoci ku ji tsoron Allah, wallahi. Wallahi ku ji tsoron Allah. Kowane babban likita da aka samu ya je ya ware wani asibitin sa na private. Idan ka tafi aiki sai ya yi ƙoƙari daga asibitin gwamnati nan ya yi transfer ɗinka ya kai ka asibitinsa. In baka je ba, ƙarshe in kai wasa a wajen aikin da ya kamata ya maka shi ba zai yi ba, kuma fa biyansa ake yi. Saboda ƙungiyar da suke da su mai ƙarfi, su sun fi ƙarfin a yi faɗa da su. Ku yi faɗa da su, gwamnati ta ce za ta yi faɗa da su, su ja yajin aikin da dole a rabu da su. Wannan ba shine abin da yake faruwa malam. Wannan wani irin rashin imani ne wannan. Wani irin rashin imani ne wannan. Saboda haka wallahi likitoci ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Yawa, ku sani Allah madaukakin sarki zai tambaye ku. Aikin gwamnati kake yi, eh, kar ka ce ba aikin Allah ba ne, to wallahi Allah zai tambaye ka akan wannan. A rasa ran mutum musulmi mutum ɗaya saboda kai. Yawa, za ka yi bayani gaban Allah. Sakacinka, za ka yi bayani gaban Allah. Saboda haka abubuwan da wasu teaching hospital suke ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Mutum a kai shi unconscious, abin da yake buƙata ku ceto rayukansa, sai ka tsaya kawai sai a kawo takarda, wani babban likita ya zo da gilashinsa haka, wai yana duba ka, kai me kake buƙata? Bokonsa kake so? Kawai a fara wani rubutu, a ɗauko wannan fayil ɗin ya cika wancan, ku tafi kaza kaza kaza, a cika wancan, a je kaza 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 kaza. Daga wannan mutum kaga yana kwance a asibiti sati guda, wai ana jiran result ya zo. Wani irin aiki ne wannan? Asibitin federal hospital, inda ya kamata a ji tausayin mutane, a tsaya a musu aikin da ya kamata, a nan ne kuma mutane suke karewa, rayukansu yana tafiya a nan yana salwanta. Wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, wallahi. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku san wallahi tallahi Allah zai tambaye ku akan wannan. Yawa. Saboda haka duk wani musulmi da aka ɗauki amanan al'umma aka bashi, wallahi baka tafiyar da shi yadda ya kamata ba, wallahi tallahi Allah zai tambaye ka. Ran musulmi ba abun wasa ba ne ba. Yawa, ran musulmi ba abun wasa ba ne. Yawa, rubuce-rubucen ku na banza, yawa, bai da amfani. Mu abin da muke buƙata lokacin ceto ransa. Yawa, rubuce-rubucen ayi daga baya. Amma mutum yana yawo da ciwo a jikinsa, wai an kai shi, an ce wai bincike za a yi, wai sai bayan sati guda ka dawo. Bayan sati guda ciwon zai tsaya jiransa ne? Wani irin tsari ne wannan? Wannan tsarin naku fashin ne, in za ku gyara ku gyara. Ai ba wahayi ba ne da ya sauka daga sama ba, za a iya gyara shi. Yawa, saboda haka ya kamata ku gyara, ya kamata ku gyara. Wannan ba daidai ba ne gaskiya, ba daidai ba ne wannan. Yasa mutane a yau idan kana da kuɗinka ka je asibitin private yafi. Yafi. Yawa, asibitin gwamnati a ce wai gwamnati ga kayan aiki nan, amma wai likitoci ana wallahi tallahi da su. Akwai asibitocin da akwai kayan aikin amma ana wallahi tallahi da mutum. Shi damuwarsa ka tafi asibitinsa. Yawa, ka tafi asibitinsa. Wannan cin amana ne, cin amana wa ƙasa, saba wa Allah da kuma manzonsa. Wasa da tallar rayukan al'umma ba bisa tsari ba. Yawa. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am malam. Na'am, kace? Yace kace brother ka dakto ne. Aha. Ba wanda suke jin daɗi a duniya irin mutum biyu. A Turai kai irin mutum biyu, na'am. Eh. Marar lafiya a Turai. Aha. Na biyu yaro. Su aka fi kula da su. Eh. Za ku bari ne ku hau kansa sosai ƙwarai da gaske. Duk wanda ya zauna ƙasashen da suka ci gaba na Turai ko na Larabawa zaka gani haka. Idan baka da lafiya aka ɗauke ka. Kai akwai lokacin da lokacin ina university a Libya, Kulliyatu Da'wal Islamiyya. Wallahi akwai lokacin da na yi rashin lafiya, lokacin da aka kai ni asibiti malam, kusan likitoci kusan bakwai a kaina. Ɗalibi fa malam, ƙasan kawai karatu ya kai ka.
Fa ma baluka da ɗan ƙasa fa. Ka je Saudiya ka je ka gani, idan ka je baka da lafiya ake maka. Ka tafi India ka je ka gani, haka ake treating din mutum. So amma mu nan ka kasa gane menene matsalar ne. Yawa, ka kasa gane menene matsalar, ka kasa gane menene matsalar. Saboda haka likitocin Najeriya, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Kuna tallar rayukan al'umma a iska. Kuna tallar rayukan al'umma a iska haka kawai. Kuma wallahi tallahi Allah zai muku tambaya akan wannan. Yawa, ni'ima ne Allah ya baka dama kaje kai karatunka kaje ka gama. Hasali ma wasu wanda suke yi so da yawa wasun su jaha ce take ɗaukar nauyin su. Wanda suke yin medicine da wanda suke pharmacy da veterinary medicine ba za ta ɗauki nauyin mutum ba. Ka je ka yi karatun ka dawo kuma ka zo kana tallar rayukan mu a titi. Allah zai tambaye ka akan wannan. Allah da ka amsa. Allah ya sa mu dace. Yau na so mu tura karatun malam, saura minti nawa? Akwai lokaci? Saboda dan muna da raddi a nan. A to bari mu dakata a nan. Bari mu tsaya intizamu amri al'alam kulluhu wa ikamuhu. Saboda akwai wani raddi da ya kamata mu warware a nan. Eh, a ka sai mu muna tafiya muna raddi ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai ka san wancan satin mun tura sako. Yawa, kuma saƙon ya isa? Sai dai har yanzu bai kawo ba mu amsa ba. Ba a ba mu amsan hadisi maudu'i ko na ƙarya ko da'ifi ko maudu'i wanda yake nuni akan cewa Shehu Tijjani ayi bakin ɗinsa da hadisin ƙarya da yake tabbatar da cewa mafarkai yanda yake lalle manzo Allah ya ishara akan haka zai faru. Ba mu ji amsa ba, to za mu sake tura wani. Amma kafin nan na ji shatahat na wani ɗan bid'a ne daga Nijar yake magana, mun yi magana akan matsayin democracy da sauransu, sai yake cewa wai irin karatun da muke akan cewa democracy kafirci ne, yake kira mu da suna 'yan ta'adda. Eh, to ga amsanka daga kai dan bid'an da yake Nijar zuwa Najeriya, idan kana neman dan ta'adda dan Boko Haram nan ba ɗaya, Shehu Tijjani. Yawa, kuma ba zan karanta ma a cikin littafin nan inda ya soki democracy din, shi ma he ka kira shi da suna dan ta'adda. Yawa, shine. Yawa. A ai ba zafin kai ne muke yi ba, ka san sun zata abin da muke faɗa musu shine, abin da ƴan dariƙa ba su gane ba shine, wato lamba ne kun saba lamba ne. Abinda kuka manta shine wato fa malamin mu ya zauna ya karantar da mu ne. Wallahi tallahi Allah karantar da mu yayi. Wallahi karantar da mu yayi. Bari in ga muku gaskiya. Saboda duk inda ka fito da ka same mu a gaban ka insha Allah ta'ala. Yawa, in ka zo da zafin kai mu sauke ka da zafin kai. In ka zo da dumin kai ka samu daidai da kai. In ka zo da ruwan sanyi ka samu daidai. Duk inda ka zo da shi a dutsen tanshi akwai daidai da kai. Yawa, in kana ji ruwan sanyi dafa moda muna da su, tafashe muna da shi, yawa, tiriri muna da shi, kowanne Allah ya mana baiwa da wannan. Yawa, duk inda ka zo zaka same mu. Yawa, Shehu Tijjani ashe cikakken dan Boko Haram ne shi ma, kuma da maganan wane? Da maganan yan Tijjaniya. Wannan littafin sunansa Hazihi Risalatu Tanbihin Nubaha Laylan Yaftaru bi Aqwali Sufaha, na babban wani malami ne cikin malaman ɗarikan Tijjaniya, sunansa wai Alfaqiru ila Allah Khadimu Tijjaniya Alhaji Abubakar bin Khidir At-Tijjani Al-Kashni. Kaji sunansa kenan. To ka je ka neme shi, shi ma dan Boko Haram ne, kuma shi ya faɗi Shehu Tijjani a cikin wannan littafin. Shehu Tijjani yayi magana akan democracy kafirci ne kamar yadda muke faɗa. Saboda haka idan a tunaninka idan muka ce democracy kafirci ne daga nan Dutsen Tanshi mu yan ta'adda ne, bari ka tuna mu zuwa ga hukuma. Kai zaka gaya wa hukuma karantar wanda ake a Dutsen Tanshi? Kai zaka gaya musu? Sama da shekara 30 sun san me ake yi a nan. Kuma idan mu muke kawo, in muna ba da gudumawa akan zaman lafiya sun fi ka sani. Ba kai da ka faɗa wa DSS suwaye mu ba, ba kai da ka faɗa wa polisawa suwaye mu ba, ba sai ka kai cunan mu civil defense ba. Kuma kai kake tsoron hukuma. Ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Ba mu ce mun fi ƙarfin a hukunta mu ba, amma wallahi ba ma tsoron kowa sai Allah. Bari ka ji, ba wanda muke tsoron sa sai Allah. Ya kamata ka san wannan. Kai ne kake ganin cewa idan kai magana wai a'a yan ta'adda ne, kada a ce mana yan boko, ka je ka faɗa, ka faɗa, ka faɗa. Yawa, kai kake da matsala da wannan. Yawa, in ka ragar mana kada Allah ya ragar maka. Wannan shine. Kaji wannan ya ce wa qad qala sayyidina ash-shaykh at-Tijani, ya ce wai shehun su Shehu Tijani ya ce, dan ni ba shehu na ba ne.
Allah ta'ala dan bai da wata kima ne a wajena. Yawa. Shine. Gyalan karuwa ta fi shi daraja. Eh. Wai radiyallahu anhu ya ce hukamul jazair, ya ce waɗanda suke hukunci a Aljazair, wa wannan wayan kenan masu mulki a Jazair, kulluhum kuffar. Shehu Tijani ya ce dukkaninsu kafurai ne. Qala fihim li'annahum yuqaddimuna qawaninahum ala qanuni shar'i, saboda suna gabatar da constitution ɗinsu akan mene? Akan Qur'ani. Inji wa? Shi ya nakalto ya ce inji Shehu Tijani. Ashe Shehu Tijani yana cikin yan Boko Haram kenan, shi ma dan ta'adda ne. Yawa. Kuma mu muka faɗa, mu muka ce democracy kafirci ne, amma mu babu yadda ƴan Najeriya da aka kakaba musu ita kafurai ba ne. Bamu yadda ƴan majalisun da suka shiga da niyyar lalura ko da ba su yin abin da ya kamata, bamu yadda su kafurai ba ne. Yawa, muna kiran su ne da suna jahilai su gyara. Yawa, kuma ana ta ƙoƙarin iya abin da malaman mu za su iya yi na kawarwa, sun yi abin da za su iya. An yi shari'a a Zamfara, ba iya ɗabbaka ta ba, lalacewar musulman ne ya hana su ɗabbaka. An yi shari'ar musulunci a Bauchi, an zo an watsar. An yi a Gombe, an yi a Maiduguri, an yi a Niger, an yi a Kano, amma ba iya zata da shi yadda ya kamata ba. Lalacewar su waye? Amma ba ku da kotunan shari'ar musulunci? Kuna da shi? Ba ku da shari'a commission? Ba ku da kwamitin karfan zakka? Ba ku da na wakafi? Duk wannan ba motsi ba ne da malaman musulunci suka yi, su Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, su Dr. Idris Abdulaziz, lokacin da aka jijjiga ƙasa akan maganar shari'ar Musulunci a Najeriya. Sun yi ko ba su yi ba? Wallahi ko wannan suka tsaya gaban Allah sun yi abin da za su iya. Haka ne? Mu kuma da aka zo lokacin da namu raunin ya kai ma ba za mu iya abin da yafi wannan ba, sai muka kyamata a zuciyarmu. Sai ka ce mana mu arna ne? Kai da zaka iya ɗaukan abin da yafi kyamata a zuciyarka, ga ka ga mene, ga barikin, bismillah. Ba mu san tsamin baki, ga ka ga bariki, ai ka san inda zaka same su. A bai san bila ba ne malam? A shine mu dai muka ce mu ba mu da ƙarfin da za mu iya ɗaukan wani abu a kansu, saboda haka mun kyamata a zuciyarmu, amma mun ce democracy kafirci ne. Kai da kake ganin cewa, kai da kake ganin mu masu raunin imani ne, tunda mun kyamata a zuciyarmu muka ce ga ka ga fili, ai ka san hanyar mene? Yawa, ai ka san hanyar bila, baka sani ba ne? Baka san bariki ba ne? Muna da 33 atilare a nan, baka san yadda zaka je ka same su ba ne? Ga ka ga su. Tunda kai zaka iya, amma ba zaka zo kana tsamin baki wa 'yan Najeriya cewa ba su ce abin nan ba, ku daina shiga aikin soja. Za mu shiga aikin soja, kuma za mu sa ɗaliban mu su shiga. Za mu sa ɗaliban mu su shiga. Za mu sa a shiga aikin police, za mu sa ɗaliban mu su shiga. Kuma duk wanda ya shiga aikin soja ba arne ba ne. Wanda yake aikin police ba arne ba ne. Wanda yake aikin custom ba arne ba ne. Wanda yake immigration ba arne ba ne. Amma duk wanda ya da constitution din Najeriya tafi Qur'ani arne ne. Ya to mu a nan muka ja layi, kar ka tura mu gaba. Kuma daga nan malamin mu ya tsaya. Yawa, kuma ba za mu ƙara gaba ba a nan. Saboda wannan shine aqidan Ahlus sunna. Ya to ka saboda haka kaga babu wani wanda zai zo ya kawo mana wani tsamin baki yana ƙoƙarin ya tada fitina sai ta kare a kansa. Yawa, an ji wannan? Yawa, maganan ta'addanci kuma to yan dariƙa ga dan ta'adda nan ba ɗaya. Yawa, ashe Shehu Tijani shi ma dan ta'adda ne. Ashe Shehu Tijani da aqidan Boko Haram. Shine. Yawa, gashi na a cikin littafin nan a shafi na 7. Ba sai kai nisa ba, a shafi na 7 da ka samu a cikin wannan littafin. Ka ji wannan? Wannan kenan. Sai ya ce wa yahkumuna bi ghairi ma anzalallah, suna yin hukunci da abin da Allah bai saukar ba. Da shine abin da muka faɗa dama, ba wani abu ba ne ba. Ashe maganar mu a nan, idan shedan ya faɗi gaskiya sai ka ɗauki gaskiyarsa sai ka bar masa me? To shi yasa Shehu Tijjani a nan shi amma a matsayinsa na Iblis da ya faɗi gaskiyan a nan mun ɗauka. An ji wannan? Wannan kenan. Yace sai ya ce qala al-arifu billahi ash-shaykh Muhammad Hafiz ibn Abdul Latif fi taqririhi ala al-ifadati al-ahmadiyya, ya ce li anna man qaddama qawanin al-bashari, ya ce duk wanda ya gabatar da hukuncin dan adam ala shar'i akan hukuncin Allah, wa faddalaha alaihi, ya gwada constitution tafi Qur'ani, fa huwa kafirun, ya ce shi kafiri ne. Wal iyazu billahi, ya ce muna neman tsarin Allah akan sa. Faqad ajma al ulama ala kufri man yufaddilu ayi shar'in ala ma sharra Allah azza wa jalla fi kitabihi al munazzil. Yace haƙiƙa malamai sun yi ijma'i akan kafircin duk wanda ya faddala wani constitution akan Qur'ani da hadisi. Yasa constitution din Najeriya wallahi ko ahalari bata fi shi daraja ba a wajen mu. Ahalari yafi constitution din Najeriya kima a wajen mu. Kaji wannan?
Saboda haka ballantana ma ka kai shi kusa da Alƙur'ani mai girma. Saboda haka ƴan ɗariƙa, abin da ya rage muku shine ku je ku yi karatu. Mu malaman mu zama suka yi, malamin mu zama ya karantar da mu. Yawa, ya ba mu aqida muka sha, kuma bai koya mana munafurci ba, bai koya mana zigza ba, bai koya mana kwaɗayi ba. Yawa, ya gwada mana mu yi sana'a mu dogara ga Allah. Kaji kenan. Allah ya sa mu dace. Kaji wannan? Na rufe wannan babin. Mu je na biyu. Sako na gaba. ‘Yan ɗariƙa, mun tura sako ba ku ba da amsa ba, to ga sako na biyu. Wancan satin na ba da sako ne a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. To a yau kuma za mu sake zuwa littafin Shehu Ahmadu Tijjani, mai suna Ifa. Tijjani ya tafka wani ƙarya. Bukatan shi dukkanin ‘yan Tijjaniya na duniya ku fito ku kare wannan maganar da hadisi. A cikin Ifadal Ahmadiyya al-Muridi Sa'ad al-Abadiyya a shafi na 65. Shehu Tijjani ya ce, Amarani sallallahu alaihi wasallam bi jam'i kitabi Jawahiril Ma'ani. Ya ce, wai manzon Allah ya masa umarni ya haɗa littafin Jawahiril Ma'ani. Wannan maganan fa malam, baki da baki suka yi, jiki da jiki. Bari za ka ji ma inda ya zo suka yi hira da daddare, zan karanta muku kuji. Saboda tsaban ya raina mutane. Wa qala li, ya ce da ya ce mun ya tattara littafin nan in tattara. Wa qala li, sai ya ce mun, wai manzo Allah ne fa ya faɗa masa, ya ce kitabi huwa, wai manzo Allah ya ce wannan littafin na Jawahirul Ma'ani littafin sa ne. Wa ana allaftuhu, kuma wai manzo Allah ne wallafa littafin. Wannan magana Shehu Tijjani ya faɗa, wallahi ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, yawa, ƙarya yake yi, yawa. Ba inda manzon Allah ya gaya masa cewa wai ya je ya buga wani littafi wa Jawahirul Ma'ani littafin sa ne, ƙarya ne. To abin da nake so in gwada muku shine, yayi wani magana a nan, bari mu daɗa jaddada muku cewa yayi a wani magana a cikin Ifadal Ahmadiyya shafi na 50, ya ce aqulu lakum kama qila fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu huwa qasimun nar man ahabbana yuqalu lahu udkhulul janna. Yace wai manzo Allah ya gaya masa kamar yadda aka faɗa kan Ali ibn Abi Talib, duk wanda ya so Ali ibn Abi Talib tare da mutanen Ali ibn Abi Talib udkhulul janna, za a ce musu shiga aljanna. Wa man abghadana, wanda ya kyamace su, wa mata ala zalika, ya mutu akan haka, yuqalu lahu udkhulun nar, za a ce masa ya shiga wuta. Sai Shehu Tijani ya ce shi ma manzon Allah ya gaya masa haka. Abinda manzon Allah ya gaya masa, manzon Allah ya ce masa man ahabbahu la yamutu illa waliyan, duk wanda ya so shi to zai mutu ne Allah yana son sa. Wa man abghadahu wa lam yatub la yamutu illa kafira, duk wanda ya kyamaci Shehu Tijjani wai wallahi ba zai mutu ba face sai a kafiri. Wallahi ƙarya kuke yi. To mu dai mun tsane shi, yawa, mun tsane shi. Kai idan akwai abin da ya fi tsana ma mun masa. Kuma wallahi kuma kun san malamin mu ya tsane shi, kuma malamin mu ya mutu ne na ce ashhadu an la ilaha illallah. Maƙaryata kawai. Kaji wannan? Wannan na ɗaya da kaɗan daga cikin ƙaryansa. Shehu Tijjani ya ce duk abin da ya faɗa a wazana shi akan maganar shari'a. Wannan magana ina zaka nema mata madogara a cikin shari'a? Ba ta da shi. Kazalika yana ɗaya daga cikin kusa da Profeson Abuja ya ajiye a kansu. Shine mene? Yace ai wani yakan yi mafarki ya ce wai manzo Allah ya hana shi sallah, wannan ya saba mene? Ya saba wa shari'a. To a nan ga inda Shehu Tijjani ya magana akan manzon Allah ya hana shi wata sallah, barkaji. A shafi na 50 ya ce amarani man la tasa'ani mukhalafatuhu, ya ce ya mun umurni wanda ban samu daman saba masa ba, shine manzon Allah ya mun umurni Allah usalli khalfa ahadin ada salatil juma'a. Wai manzo Allah ne ya ce masa kada ya kuskure yayi sallah a bayan kowa sai sallan juma'a. Saboda Shehu Tijjani baya sallan azhar a cikin jami'i, baya yin asuba a jami'i, baya yin azhar a jami'i, bai yin la'asar a jami'i, bai yin mene isha'i da magariba a cikin jami'i. To a ina ya samo wannan? Sannan a farkon Ifadal Ahmadiyya idan ka zo yayi magana ne yake cewa Da ya tashi sai ya ce idan ya faɗi magana, wai ku wazzana maganansa da mizanu shar'i. Dan Allah, wannan maganan, abubuwan da ya faɗa, yaya za a yi wannan abun ku bashi matsaya a cikin mizanin shar'i? Ya za a yi? Shi da bakinsa yake faɗa, ya ce idan ya faɗi magana, ku auna maganan a mizanin shar'i, abin da ya dace da shari'a ku ɗauka, idan bai dace da shari'a ba ku ajiye masa. A shafi na 45 ya ce iza sami'tum anni shay'an, Shehu Tijani ya ce idan kuka ji wani abu daga gare shi, fazinuhu bi mizani shar'i, ku saka shi a mizani na shari'a. Yanzu ku wannan maganganun da muka karanta da kuka saka a mizanin shari'a ya tafi? Fa in wafaqa fa amalu bihi, idan ya dace da shari'a ku yi aiki da shi, wa in khalafa fatrukuhu, in ya saba wa shari'a ku yi jifa da shi. To Shehu Tijjani, mun ma watsi da maganar ka. Sai mu ga wani dan Tijjani da zai sake fitowa mana kumfan baki ya ce wai maganan cewa idan wai wanda bai bi Shehu Tijjani ba zai tafi wuta. Allah ya sawake. Ga wata ƙarya, ita ce ƙarya ta ƙarshe da damu karanta. Shehu Tijjani ya ce wai manzon Allah ne zo masa da daddare suka yi hira har kusan asubahi suna taɗi. Allah ya sawake. Wato Allah, wala duniya ta jima bata aifi ɗan rainin hankali na nan ba ɗaya irin Shehu Tijjani ba. Mala. Ɗan rainin hankali nan ba ɗaya fa mala. Shehu Tijjani ya ce a Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'ad al-Abadiyya a shafi na 105 ya ce kullu man amila amalan walam tuqbal wa tuqbala minhu fardan kana aw naflan. Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya aikata wani aiki, yanzu sallar magariba da kai da sallar nafila da kai, wai duk abin da kai, yutina Allahu tabaraka wa ta'ala wa li ashabina, wai Allah na ɗaukan ladan na kai masa. Kaji fa, kaji na farko sai ce wa ala zalika al'amal aksar min 100,000 da'afin ma yuta li sahibi wa nahnu ruqud. Saboda haka su ko sun kwanta ko kaji Shehu Tijjani ya kwanta bai yi komi ba, bai yi komi ba, sai ya kwanta ya baccin sa, to zai tashi ne da irin ladan sallan daren da kai. Kaji wannan dan rainin hankali. Sai ya ce anna ba'dan nas sahira ma'ana fi Ramadan, ya ce a watan Ramadana wasu daga cikin muridai sun zauna suka yi me? Suka yi hira har cikin dare. Wara'ana bitna natakallam ma'a sayyidina sallallahu alaihi wasallam. Yace wayannan mutane a watan Ramadana ne suka zauna ba su yi bacci ba, shi kuma sai aka dace a watan Ramadana ne, wai lokacin wai manzon Allah ya zo masa hira. Sai suka ga Shehu Tijani ya zauna yana ta taɗi a ɗaki shi kaɗai, suna taɗi suna dariya ana shewa, wai shi da wa? Wai shi da manzon Allah. Fi umuri duniya wa gairiha, wai suka tattauna tare da manzon Allah kan al'amarin duniya da watanta. Kaga nan manzon ya raina manzon Allah, haka ne? Faqala hina kharaja, lokacin da manzon Allah ya fita ya tafi, sai wayannan muridai sai suka tambayi Shehu, suka ce na hasubuka tasharuna ala zikiri, kai Shehu ai mu muna tsammanin da daddare ba mu tsammanin taɗi daga gare ka, mukan yi tsammanin da kai ta zikiri ne har gari ya waye. Fa iza bikum tasaruna takallamuna, sai muka ji a'a kuna ta taɗi kuna ta shewa da kai da wane, da kai da abokin hiranka. Wannasu sahiruna ala ihya'il layli, ga mutane kuma suna ta raye dare, suna ta sallah, ana ta tahajjudi, ko kuma kuna ta hira. Sai ya ce musu fa sami'a sayyidina radiyallahu anhu kalamahu, shi Shehu Tijani sai ya ji maganar da suke yi, fa zakarahu, sai ya ambata musu akan cewa ai annabi ne ya zo suka yi hira, saboda haka shi ko duk wani wanda yi sallah a cikin wanda yi sallah a daren na tahajjudi ko na sallar nafila ko na farilla, to an ɗauki ladansa an ba wa Shehu Tijjani. Wannan ƙaryan faga ta nan a cikin Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'ad al-Abadiyya. Wai kai Allah ya kyauta bala. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wai bai irin wannan tarkacen a cikin littafinsa, wai shine zai zo ya ce maka wai kai makiyin annabi ne. Me irin wannan? Kai yanzu ka yarda da wannan maganan? Wannan maganan ya dace da mizanu shar'i? Wannan maganan ya hannun riga da mizanu shari'a.
Saboda haka maganganun Shehu Tijjani cike suke da zandakanci da raina manzon Allah da raina shari'a da kuma raina musulmai. Har da raina musulmai a ciki. Har da raina musulmai a ciki. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Na'am malam, na ga kana daga hannu. Na'am. Naga malam kana daga hannu. Wala saura minti nawa? Na'am. Ahan. Allah ya kara mana lafiya malam. Amin amin. Karerayin da suke cikin littattafan nan.
Kuma ba sa karantawa ne da karantawa ko kuma su ma ba su
Sun na'am na'am. Ahan. Abin da yake faruwa a ƙasar nan.
Mana
Na'am, amin. Allah ya masa rahama. Na'am. Na'am.
kan maganar faɗa tsakanin Fulani da wallahi ma da kaga anan abin yana da tasiri.
Da Hausawa.
Sai na tafiya nan wajen
Na'am.
wallahi ma da faɗa tsakanin su da makiyayan da Fulani. Ai shekaran jiya da ta ga Fulani wani ya kasuwa. Hausawa suka da kama yi wallahi suka da. Wallahi faɗan abin yana da mutane gwamnan ya ce.
Eh.
Ya ce sasa ta amma har yanzu abu ya su. Wallahi wani abu ana yi.
Allah ya sawake. So yana magana ne akan batu a mataki na farko shine wayannan littattafai na zandakanci da suke nan a ɗariƙan Tijjaniya, shin malaman su ba sa karantawa ne? A'a, suna karantawa, amma sun san mawa suke karantawa. Saboda haka kai a matsayinka na munkari da suke faɗa munkiri, ka san duk wani wanda ba su ba munkiri ne. To irin wannan ilimin ba a bayyana maka shi. Eh, sai dai a barka kawai a mene a salatul fati ka dan tsaya a nan da dan hailala da sabala nan za a barka. Sai kana shiga kana shiga ne kafircin yana daɗa kaiwa. Sai a lokacin aka tange ka da cewa in ka fita da ka mutu. Haka suke faɗa. Eh, sai a zarazana ka da wannan wayannan shehunai, wannan tsummomin shehunan su, sai a zo a razana ka da su. Yawa. To sai a ce wai in ka fita zaka rasa kasuwancin ka, zaka rasa kaza, da wannan suke yaudarar mutane. Amma sun sani, suna sane da shi akan wannan. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Batu na biyu akan maganar matsalar makiyaya da wane da manoma. Gaskiya wannan al'amari ne duk da gwamnatin jiha tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ɗaukan mataki a matakin farko har zuwa ga mataki na gaba, wa musamman ma da abubuwan da suka faru na wannan yan bandit din. Lalle hukuma gwamnatin Bauchi tana iya bakin kokarinta wajen ɗaukan matakin da ya dace, amma yana da kyau a ƙara a ɗauki matakin da ya dace, a yi abin da ya kamata. Sannan idan hukumominmu da hunters hunters da ake haɗa su tare da hukuman soja, idan sun tafi suka je suka rasa rayuwarsu, a yi ƙoƙari ya zamana idan gwamnati ta ba da kuɗi na tallafi wa iyalansu, ta bibiya ta tabbatar kuɗin ya je. Ta bibiya ta tabbatar kuɗin ya je. Idan ba haka ba, yana kashe gwiwa ma waɗanda suke tasowa daga baya. Kowa da abin da yake iya tsarewa. Wayannan hukumomin suna tsare lafiyan al'umma ne a cikin gari. Kamar yadda mu aikin mu shine mu tsare maka aqidar ka da mene da saduwarka da Allah. Yawa, muna magana da wani hukuma. Hukuma ne yake cewa kai malam wani lokaci ai zafin yana yin yawa. Yana kaza kaza, kamata ƴan ahli suna dinga dan daga musu kafa. Nace a'a. Ce ba za a daga musu kafa ba. Nace ka san dalili? Nace kai yanzu hukuma ne na Mofol. Da Allah a matsayinka na hukumar Mofol, idan aka hada ku aiki tare da waɗanda kuka tafi operation aka je kamo barayi, aka samu akwai matsoraci a jikinku, a cikinku, yabonsa kake yi ko kuma zarginsa kake yi? Yace a zarginsa nake yi kai. Nace sannan a lokacin da kuka yi aiki na bajinta kuka je kuka kawar da wata barna, kana farin ciki ko baka yi? Yace ina farin ciki. Yace jin group ɗinku idan gwamnati ta zo ta yaba ku akan group ɗinku, ta ba ku wani special gesture, CP ya yaba muku aka karrama ku, kakan ji daɗi ko baka jin daɗi? Yace yana ji. Nace sannan idan aka fita squad ɗinku aka yaba muku, wannan squad ɗin ya zama na CP ya yaba wa wannan squad ɗin, kukan ji daɗi ko ba ku ji? Yace suna ji. Yace nace masa to haka kaman tafiyar mu na Ahlus sunna yake, amma mu duk wannan sakamakon Allah ne yake bamu. Idan muna tafiyan sunna sai muka ga wani dan ƙungiya ya zame yana lankwalanku, to bata mana rai yake yi, zai jawo wa tafiyan cikas ne. Kaman dan sandan da aka hada ku da shi ne, mofan dan uwanka aka bashi bindiga ma matsoraci ne. Aka ce ga abin nan din ga, aka ce ga ƴan bandir sai ya razana, ya ɗeba a guje razana masu jarunta. To kaman haka ne aka ce ga ƴan bid'a Muna musu wuta kawai sai je yi maja da su. Me ya kamata mu masa? Mu narka su tare. Yawa. Nace masa to haka tafiyan take. Yawa. Idan ka ga lalatacce a cikin ku kana farin ciki da shi? Yace a'a. Nace to haka gurbatattu malamai a cikin mu, ulama'u daula, ulama'u capacity. Yawa, to haka mu ma suke a cikin mu. Yawa. Idan ba za su yi ba su ba mu waje. Yawa, kawai shine. Dan mu ba ɗauki rayuwa a bakin komi ba. Nace lokacin da aka yi squad din sojoji aka kai su su tsare ƙasa, dama ka sa uniform din da zimman ka kare ƙasar ne, ka kare al'umman ka, ko kuma ka sare ka saka ne don ka tara tumbi ka ci gaba da ado ana yau da kai a mota? Yace a'a, a kare ƙasa mana. Nace to haka ne idan muka ga malaman da suka saka tumbin su ne kadai a gaba, yawa, da mota da shaƙatawa da manyan riguna, to su ma haka muke ɗaukar su. Tafiyar sunna ba tafiyan ado ba ne, ado a gidan sarauta aka san shi, amma malanta fa aiki ne wa addini. Ina fata an gane wannan kenan. Okay. To saboda haka wannan kenan. So saboda haka ya kamata lalle mutane su fahimci wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai mai tambaya a nan wajen, ina ga kaman wata ne. Eh. Okay, ishara ne akan akwai wani malamin gona da ya zo. Okay, to bari mu amsa wannan tambayan sai mu bashi dama. A wannan tambaya ne da wata baiwar Allah ta yi tun wancan satin, take yin ishara akan dala malam ayi mata bayani akan jinin al'ada da kuma wato ainihin jinin istihada, saboda ta saka planning in planning, to jinin yana mata abin nan, yana yawo. So abin da yake kamar yadda malaman musulunci suka yi ishara, musamman malaman zamani irin su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu, akwai littafin sana'a kamu damu tabi'iyya, yayi ishara akan cewa jinin al'ada kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, wa yasalunaka lil mahid kul huwa adam fatazil nisaa fil mahid. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna damal haidi damun aswadun yu'rafu. Jinin al'ada jini ne wanda yake baki kuma mata sun san shi. Da wanda yasa malaman fiqh suka yi ishara, jinin al'ada baki ne, likin yake yi, yana da kauri kuma yana dan wari, mata sun san shi. Idan ya zama na mace ta saba yin al'adanta na kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 5 a cikin wata, sai ya zama na wannan jinin ya zo ya yanke, to kaga jinin al'adanta ya yanke kenan, matukan ta ga alamatu tuhur. Alamatu tuhur din akwai fitan alqasatul bayda, fitan ruwa mai kama da rawaya rawaya wanda yake fita a ƙarshe, ko bushewan al'aura inda jinin yake fita, ko a nemo auduga ko kuma wani toilet paper sai a saka a al'aura a fito da shi babu jini. Wannan na tabbatar da mace mene ta tsarkaka. Ko ta samo ruwa a fanteka ta saka sai ta zauna akai sai ta tashi babu jini. Wannan malaman fiqh sun yi ishara akan wannan alama ne da yake tabbatar da cewa mace ta yi tsarki. Idan ta samu wannan, ko da daga baya wani abu ya zo ya tunkuɗo wanda yake kama da wani rawaya rawaya, kabewa kabewa, to wannan na Ummu Atiya ta ce kunna la du'addu sufratu wal qudratu ba'da at-tuhuri shay'a. Wannan ba a irga shi a matsayin jinin al'ada, yana tabi'un ne akan at-tuhur, yana bin tsarki ne wannan. Ina fata an fahimta. To jamul istihada shi jini ne wanda yake ja, kuma sannan malala yake, ba diga yake kamar da jinin al'ada yake ba. Saboda haka idan an zo shi baya hana sallah, baya hana azumi. Amma idan mace ta saka implanting yanzu ta shiga wani tsari na daban, za ta samu damul fasad kenan, ta samu lalataccen jini ya hau kanta. To a wannan wajen shine malamai suka ba da fatawar ta tafi asibiti, likita ya duba ta ya bincika wannan jinin jinin al'ada ne ko jinin istihada ne. Idan aka samu jinin al'ada ne, jinin istihada ne, falillahi alhamdu, sai ta ci gaba da sallah da azumi. In dai mu haid ne, heta mene, sai ta dakatar da sallah, ta dakatar da azumi idan a watan Ramadan ne. Ina fata an fahimta. Ina ga wannan shine a gurguje maganar da zan yi. Bayanin da aka rubuto mun a nan shine, Malam Ya'u yayi bayani akan cewa akwai wani malamin gona da zai zo yi bayani akan ina ga ko harkan gona ne da sauransu. Duk da wannan wani abu ne ni wanda ya zame mun sabo gaskiya a wajena, amma dai babu damuwa. Abinda muke faɗa shine da fatan zai tsaya a iya maganan gona, kuma ba tallan wani ɗan siyasa za a yi ba, saboda nan mimbarin tauhidi ne. Abin da yake tabbatacce shine a shari'ar musulunci wannan mimbari ne da ta shahara wajen yaƙar bid'a da kuma faɗa da bid'a. Idan an kawo wani abu wanda zai amfani al'umma, wanda za a musu ishara domin al'umma ta amfana, wannan fa ya habbaza bihi da dattijan majalisi da kuma matasa masu karantarwa da malamai da ma iyayenmu da abokan malam wanda suke waje wanda suke ba da shawari da ku ƴan majalisi, duka wannan muna maraba mu karɓa. Abinda ba mu yadda ba shine babu wanda zai zauna a nan ya tallata kayan wani ɗan siyasa a nan wajen.
Kazalika kuma ba za ka zo ka yi tallan wata kamfani a nan ba, dan nan ba wajen talla ba ne. Yawa, saboda haka iya abin da ya dace shine a karantar da mutane abin da za su karu da shi. Kuma dama ai addinin musulunci ba ya tsaya ba ne a iya kawai a karantar da tauhidi da Qur'ani da hadisi ba. A idan ka zo da wani abu wanda zai amfani al'umma, to falillahi alhamdu fa ya habbaza bihi. Amma ka ja layi banda maganan wani sunan dan siyasa a nan, kazalika kuma kar ka kawo mana sunan wata kamfani a nan. Iyakacin chemical din da ka kawo su wanda kake so ka isar wa mutane domin su iya karuwa da wani abu, shi muka ba da dama, kuma za mu iya zama ba za mu iya mana kadi ba. Amma an ka isar da wata saƙon da ta saba, to mu ma wa in uttum uduna. Wannan shi.